Wato musguna masu. Haka zalika akwai ma a ƙasar Algeria, inda babu shakka Alhaji Bubakar Musa Garba ya ambaci cewa waɗannan ambasad-ambasad da suke ƙasar Libya da Algeria ba su da amfani, domin a kan idansu ake zaluntar mutanen ƙasarsu. Me amfanin zamansa a ƙasar ba tare da kare 'yantire na mutanen ƙasarsu ba? Shin me suke yi a ƙasar? Wannan abin tambaya ne. Inda Alhaji Bubakar Musa Garba ya nuna irin yadda Larabawan nan na ƙasar Algeria da Libya ke musguna wa al'ummar ƙasar Nijar, inda ya ambaci cewa duk wanda suka je kwaso waɗannan mutane su nuna masu cewar shin za a iya yi wa Larabawansa haka a ƙasar Nijar? Wannan ba adalci ba ne kuma ba nuna 'yan uwantaka ce ta musulunci ba. A mazauninsu na musulmai suna zaluntar musulmai haka bai kyautu ba. Ga dai abubuwan da Alhaji Bubakar Musa Garba ya ambata a cikin kiran da yake ƙara yi zuwa ga sojin CNSP akan a fiddo waɗannan mutane daga ƙasar Libya da Algeria. Gashi ku saurara.
To yanzu ku diba cikin halin da waɗannan bayan Allah suke a Libya. A cikin kashi a To yanzu ku diba cikin halin da waɗannan bayan Allah suke a Libya. A cikin kashi, a cikin hutsari, haka haka suke kwana. Babu ci mai kyau, babu sha mai kyau. Laraba nan da su da dabbobi ɗaya suka ɗauke su. To wace irin alaƙa ce za mu riƙa yi da irin waɗannan ƙasashe? Dan Allah, su Libi kin wannan, su Algeria kin wannan, sun rena mu. Ya kamata mu taka musu birki. Wannan ƙasashe na Laraba ya kamata mu taka musu birki. Ya kamata su san tahiyar, mu san tahiyar da za mu yi da su. Ya kamata mu san tahiyar da za mu yi da su. Parce que sun rena mu ne quoi. Ils se moquent de nous, les Arabes là, les Maghreb là. Sun rena mu, sun rena mu. Yanzu ku diba ku gani yadda 'yan kasan mu suke wahala. Ina amfanin shi wannan ambassadeur kin? Ina amfanin shi? Shi ambassadeur kin na Libi, ina amfanin shi? Aikin mene ne yake yi? Haka ake diplomasi? Wace irin diplomasi ce yake? Ka je ka zamana, 'yan kasa suna kiran ka, suna kiran ka, suna kuka, suna karawa ga halin da suke, suna cewa suna mutuwa, yau an binne, gobe an binne, jibi an binne biyu, an binne uku, babu ruwan shi, duka su kare a nan su mutu. Wani irin imani ne gare shi wannan shi ambassadeur kin na Libi kin, na Niger kin wanda ke Libi? To 'yan CNSP ya kamata su ɗauki mataki a bisa kan wannan ambassadeur kin na Libi. Vraiment. Na ga lokacin da aka ta yi, an nuno lokacin da 'yan CNSP kin suka ta duka suna tare, an zamana da su, 'yan Niger kin sun kawo koken su, sun ce ga damuwa da suke ciki. Su Larabawan sun zo a suna babu damuwa, waye waye za su, babu ruwansu, daga kun juya za su walakanta su. Ni na san Laraba, na gaya muku, ba mutanen kirki ba ne, sun tsani baƙaƙe, ba sa son baƙaƙe, sun raina baƙaƙe. To ya kamata a ɗauki mataki, kwakwaran mataki da mu da su. Ya kamata gaskiya a buga sanda kwa. Wannan renin ya kamata ya tsaya daga nan. Laraba nan sun rena mu ne kwa. Yanzu ku diba ku gani bayan Allah nan, ku diba ku ga condition kin da suke ciki. Suna kuka, suna karawa, sun rasa yanda za su yi ne. Sun buga, sun buga, sun rasa yanda za su yi. Yanzu a lokacin da suka turo sako audio, audio suka tura shi zuwa ga Malam Kabiru dan ya iso zuwa gare ni. Suka ce suna roƙon Allah, suna roƙon shi Kabiru ya isar mini da wannan sako dan in samu in tura ma 'yan CNSP su ji wannan kuka da 'yan Niger suke, 'yan ƙasar su bayin Allah suna can suna ta mutuwa a Libi. A yi ƙoƙari a je a huddo su. A yi ƙoƙari a je a huddo su. Kamar yadda na ce, me yasa 'yan demokrasiyan aka juya musu baya? Ba sakamakon babu ruwansu ba ne, sun yi abandonner kin 'yan ƙasa, sun yi abandonner kin talakawa. Ba shi bai sa da aka yi juyin mulki wa damu da su? Wa ya damu da su da aka yi juyin mulki? Ba dan talakawan ba sun sha wahala ne? Shi yasa talaka suka zo suka goya ma 'yan CNSP baya. Me yasa suke goyon bayan CNSP talaka? Ba dan sun ga CNSP kin ba suna jin tausayi, suna jin kiran da ake yi, duk abin da aka faɗi in dai ya shahi 'yan ƙasa ne suna ɗaukan mataki. Shi yasa yau duk 'yan ƙasar Nijar suke goyon bayan CNSP. To ina kira ga 'yan CNSP, waɗannan bayan Allah da suke Libya, a gaggauta zuwa a hudo su daga cikin halin da suke, ashe a kai musu agaji. Demokrasiya duk 'yan Nijar da suka juya mata baya saboda duka waɗannan shugabanni na demokrasiya babu ruwansu da talakawa. Ils ont abandonné le peuple. Et raison pour laquelle le peuple vraiment les a punis. Shi yasa yanzu 'yan ƙasa ba sa son zancen demokrasi. Ha? Addinin wannan gashi da suna ikon wannan da aka ba duk wani bayan Allah da Allah ya bashi iko, to amana ce aka baka ta bayan Allah wannan. Ha? Kamar yadda na yi bayani jiya a bisa kan Hausar mu TV. Ha?
Allah yake hudi: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allah ni'ma ya'izukum bihi, inna Allah kana sami'an basira. Saboda amanan wannan da aka ba da, kowa sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Ha, kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Kowanne daga cikin ku il est responsable et chaque responsable, Allah il va lui demander par rapport au dépôt da Allah ya bashi. Ta haka ya kamata waɗannan bayan Allah na Libya, ina c'est un cri de cœur nake yi zuwa ga shugaban kasa General Abdulrahman Tiani, ga 'yan CNSP, a yi ƙoƙari a je a huddo waɗannan bayan Allah na Libya. Sun ce ya 300 Nigériens qui sont là-bas en train de moisir, en train de mourir nuit et jour, sai an huddo gawa. Laraba nan ba su da imani, kuma in aka tai za a huddo su. Wannan il faut taper fort. Su wa'annan kurkukun da aka sa su, kuce da Allah yanzu wannan ma sa mutanen ku a Niger cikin wannan condition kin, babu gurin kwanci, babu komai, babu iska mai kyau wanda za ta shiga, saboda sun ɗauke su dabbobi. Duk wanda za su yi su huddo su, ku je ku samu mutanen wannan Laraba nan gurin da aka sa su, ku je ku kirawo su, ku ce ku diba da Allah inda ku sa su. Ɗan adam ne haka maku. Yanzu relation muke tsakanin mu da mu da ku. Yanzu ya za a yi mu mu ɗauki 'yan ƙasar ku hakan ga Laraba mu sa cikin wannan condition kin? Ku gaya musu, ku gaya musu. Dole ne il faut appliquer les principes de la réciprocité. Gobe in muka kama wa'insu Laraba mu musu irin wannan, su gani ya za su yi su ji. To baƙaƙe mu muna tausayin duk waɗansu wanda suke ba irin mu ba. In muka ga nasaru, muka ga Laraba sun zo, mu riƙa girmama su, muna vénérer su, amma sai dai mu namu daga sun taya kaskanta su. Ha, wanda za su je su ɗauko waɗannan bayan Allah, ku tahi a 'yan gwamnati da za a tura su je can, ku tahi har gurin inda aka kai mun wannan 'yan ƙasar namu bayan Allah wannan aka sa su nan cikin condition kin nan, ku zo ku tambaye su Larabawan waɗannan, dan Allah ku diba condition kin da ku sa su. Yanzu kuna shi a gaban ku mutane suke mutuwa ana hudda su nan. Yanzu a nan ƙasashen Amurka ya za a yi ai wannan abin? Nasaru sun yi wannan Larabawan imani. Yanzu na immigration da suke kama mutane, ai gado suke ba su, su ba su abinci, fruit za a ba su, a ba su hamburger, a ba su komai, har da aka sake su suna cikin condition mai kyau. Kuma wa'annan ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma sun san yadda suke kimanta dan adam. Amma Larabawa, ku diba ku ga yadda suke ma musulmi ƴan uwansu. Za su ce innamal mu'minina ikhwa, za su ce maka wa'annan ƴan uwansu ne. Dan Allah, ya nasara zai ɗauki mutum ya kama shi ya sa cikin wannan condition kin? A nan ƙasashen nasarin da muke ciki, nasara nan ga iya da tausayi, nake gaya muku, nasara ya yi balarabe tausayi. Nan ga yan immigration nawa nasaru suke kama? In suka kama su haka suke musu? Prison za kai su, a cikin ɗaki za kai su. In zamanin sanyi ne sai an sa musu ma chauffage, in zamanin ɗari ne wannan ɗari a sa musu chauffage, in zamanin zafi a sa musu AC, a ba su abinci, a ba su komai. Wani gara ma zamana prison kin da aka shi Afirka zai ci. Ha, to amma ƙasashen Laraba ku ji ba abin da suke musu. Ha, wannan ya dace? Ya dace wannan abin? Sai saka kuka. Wannan abin ya dace abin da suke ma 'yan ƙasar mu? Wannan ambassador kin na Libi kawai a maido shi. Yo, ina amfani shi? Ina amfani shi?
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kira kenan da Alhaji Bubakar Musa Garba yake yi a dangane da waɗannan wato abubuwa da suke faruwa da mazauna wato ƙasar Algeria da Libya waɗanda suka kasance 'yan asalin ƙasar Nijar akan halin da suke ciki, wanda kowa ya ga bidiyoyinsu da muryoyinsu da suka aika Malam Kabiru mai Hausar mu TV, wanda wato shi kuma ya tura zuwa ga Alhaji Bubakar Musa Garba da ma Muhammad Ataka, inda suke wannan kira zuwa ga CNSP a dangane da halin da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libyan ke ciki domin a je a fido su, wanda babu shakka dai ana nuna masa hali na ko in kula, kamar dabbobi haka aka ɗauke su, wasu na mutuwa ga cututtuka a jikinsu, wanda babu shakka wannan al'amari abin tausayi ne, abin takaici a ce wai Larabawa waɗanda su ya kamata su san kimar ɗan adam, amma su ne suke yin irin wannan al'amari. Alhaji Abubakar Musa Garba da ya magantu sosai akan wannan al'amari, inda yake ƙara aiki wannan saƙo ga CNSP domin kunnuwansu ya ishe masu wannan labari, wanda muna sa ran dai da yardar Ubangiji wannan labari ya isa zuwa ga kunnensu, kuma da yardar Ubangiji za su ɗauki wannan mataki. Allah, muna roƙonka ka ƙara tsare waɗannan 'yan Nijar da suke wannan ƙasa. Allah ka kubuto da su cikin kulawa.
Masu saurare, ne za ku ci a dangane da wannan batutuwa? Mun gode. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku da na ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.